Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Zuwan babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Alƙali Zaria wajen tattaunawar da Hadiza Gabon take yi da jaruman Kannywood ya jawo mai cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa bai kamata a ce a gan shi a gurin ba, domin hakan zai jawo mai cece-kuce, zai taɓa mutuncinsa. Hakan ne sa a halin yanzu wani bidiyo ya bayyana yadda Hadiza Gabon ɗin take tattaunawa da malamin. Sai dai kuma wani babban al'amari wanda ba ku sani ba dangane da wannan hirar da aka yi da Sheikh Alƙali Zaria, wanda ya kamata a ce ku tsaya ku saurari wannan bidiyon domin ku ji yadda wannan lamarin ya kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko babban malamin addinin Musulunci ya jawo wa kansa cece-kuce wato Sheikh Alƙali Zaria, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ga bayyanar bidiyonsa a wajen hirar da jaruma Hadiza Gabon take yi da jaruman Kannywood, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa irin wannan kujera wacce ake tattaunawa da mutanen Kannywood bai kamata a ce malamai su ma suna zama a gurin ba har a tattauna da su, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun yi tsokaci a kan haka, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa hakan ba komai ba ne ba, domin bai saɓa wa addinin Musulunci ba. Ga wannan takaitaccen bidiyon ka kalla.
To fa, bayanan Sheikh Malam a teburin Hadiza Gabon fa ya janyo ɗan lokacin cece kuce a social media a halin yanzu. Duk da wasu na ganin da cewa fa Malam ya je teburin Hadiza Gabon domin ya yi wa mabiyan Hadiza Gabon da kuma Hadiza Gabon wa'azi. Ra'ayin wasu ya sha bamban, suna ganin da cewa fa wannan wajen ba zuwa wajen babban malami ne ba. Ra'ayikan mutane akan wannan topic ɗin dai sun fi dubu, ba za su iya irguwa ba. Wanda ba sani ba, mun waye gari Hadiza Gabon ta yi gagin ɗin, wato ta yi surprising ɗin fa, mun ga ta kawo babban malami. Kuma duk da yake social media fa ya san Sheikh Alkali Zaria fa babban malami ne. Ba wai ilimi da kuma malinta Allah ya masa kai ba, Allah ya masa fikira yadda zai jawo hankalin mutane ya tura musu wa'azi cikin fasaha. Allah ya masa wannan baiwa ta tura saƙonni cikin hikima. Duba da cewa fa waɗanda Hadiza Gabon take gayyatowa fa yawanci 'yan Kannywood ne da mawaka. Ni kana da aka tagin ina fa na ci Nafisa Abdullahi ko irin Rahama Sadau ta gayyato wajen show ɗin nan fa. Kwatsam sai na ga malam. Kuma saɓanin wanda ake gayyatowa fa, shi malam kawo masa aka yi hakujirar sa ya zo ya sani a wannan abin da kowa yake zuwa ya sani. Takaice muku da dogon labari ya koma gajeren in daina bulayi. Wasu na suna ganin cewa babu laifi malam ya je ko ina ne a faɗin Najeriya, kowane show ne ya zo na ya wa'azi ya tura sako. Kuma duk inda malam yake, inda ya cika malami fa na kowa ne nan. Tun da karuwai da 'yan daudu da mutanen arziki da masu zuwa masallaci da marasa sallama. Ba ta yadda za a yi malami mai tura saƙon addini ya ware wanda zai yi alaka da su. Wasu kuma suna ganin da cewa fa halartar malam wannan talk show din bai dace ba kwata-kwata. Ya kamata a ce ya malam ya kare girmansa. Wasu ra'ayikan mutanen ma ba zan iya faɗa a bakina ba saboda sun yi nauyi. To ma ba abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da halartar malam gaban talk show? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka saurari wannan ɗan takaitaccen bidiyon, na san cewa ka ji yadda mutane da yawa suka fito suna tsokaci dangane da wannan lamari. Haka zalika kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin ya dace a ce bai kamata a ce malam ya zo wannan guri ba. Haka zalika mai sauraro, idan ba za ka manta ba, wannan ba shi ne karo na farko da jaruma Hadiza Gabon ta kira wani malami ya zauna a dandalinta ba. Wannan shi ne malami na biyu, domin kuwa an kira wani shi ma fitaccen malami wato Sheikh Khalil, wanda mutane da yawa sun san cewa a kwanakin baya an tattauna da shi, inda ya ba da shawarwari dangane da 'yan masana'antar Kannywood ɗin. Hakan ne sa wasu da yawa suka bayyana cewa don malamai sun je wannan guri ba wani abun ba ne ba, domin za su faɗakar, haka zalika kuma za su nishaɗantar, kuma za su tura saƙo zuwa ga bayin Allah waɗanda suke aikata abin da bai dace ba. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke ganin cewa don malam ya je wajen dandalin Hadiza Gabon ba wani abu ne wanda ya kamata a ringa cece-kuce ba, haka zalika kuma a ringa tsokaci a kai ba, kamar yadda mutane a yanzu haka suna bayyana cewa su dai sun ga cewa bai dace malamai su ringa zuwa wannan guri ba.
A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Shin kai ma kana goyon bayan cewa Sheikh Alƙali Zaria bai yi laifi ba da ya zo wannan guri, ko kuma kana ganin cewa ya yi laifi da ya zo wannan guri? Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika wasu da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da cewa shi ba laifinsa ba ne ba, laifin jaruma Hadiza Gabon ne da ta gayyato shi. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Shin kana goyon bayan malamin da ya zo ko kuma ba ka goyon bayan malamin da ya zo wannan dandali na Hadiza Gabon? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.